Littafin Jarabar Surkuwata kashi na 15. Aliyu, yanzu sai ka zo kenan ko? Eh, ba damuwa. Idan ma ban dawo ba dai kawai na ƙaraso gidan ɗin. In ya so sai muyi abin da ya kamata. Daga nan kuma maganar shi abokin nawa wanda za ka kama ƙawar taki, shi ma ba matsala. Ina kamar dai zo ne a yi a matsayin direba ko? Ina kamar direba zai fi. Saboda kin ga in dai aka ce ya zo a matsayin mai gadi ne, ba zai samu dama ba. Amma in dai ya zo a matsayin direba, to hakan ɗin zai fi bada abin da ake da buƙata. Eh to gaskiya ne fa, ba damuwa. Wannan kenan. To amma Hajiya, haka zan wuce ba tare da kin ɗan, eh kin gane Hajiya. Kai, kai dai Aliyu wallahi. To ya za'ayi ne Hajiya? An riga an saba kan idan ba yi abin da ya kamata ba, ai sai a ji gaba ɗaya abubuwan ɗin lami kawai. To shi kenan. Yanzu dai ya rage naka. Duk abin da kaga za ka iya yi kawai sai ka yi. A'a Hajiya, ke ma kin san abin da zan iya yi kan ai zan yi ai. To shi kenan. Duk yadda ka yi. Jawo ta yayi ya ce, wato Hajiya kin san wani abu ne? Idan ina matsa miki dukiyar Fulanin kin nan ba ƙaramin shauƙi nake ji ba. Ina jin shauƙi na kama ni sosai mara misaltuwa. Ina ji kamar na fi kowa samun jin daɗi a rayuwar duniyar nan saboda ke ɗin kin haɗu sosai babu laifi. Ƙara matse ta yayi ita kuma tana ƙura masa lamujiya tana kallon sa. Wai yau surukinta ne yake matse ta? Wai yau surukinta ne yake shan zumanta? Gaskiya ne. Wato fa idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ma ba zai ji kunyar kada shi ba. Gaskiya ne. Haka ta haƙura kawai ta biye masa tana ba sa martani akan abin da yake mata. Ya san idan ya ce zai shige ta ba lallai ba ne ta yadda. Ya ce in kin san wata ai baki san wata ba. Hannunsa ya ɗan zura ta ƙasanta. Ya ɗan fara wasa da ilahirin maranta. Yana wasa da shi, yana shashafawa a hankali a hankali. Ita kuma banda lumshe ido babu abin da take aikatawa. Tana ta faman lumshe idanuwanta, tana wani sambatu, tana wani gwalantoyi. Aliyu, Aliyu tana ta wani sambe-sambe, wani shure-shure. Hannunsa na kan ƙirjinta yana ɗan laluba, yana ɗan laluba, yana ɗan lalubawa. Ai bata ankara ba kawai sai ji tayi hannunsa ya zame ya je ƙasanta. Kafin ta ankara ta ƙara yin magana, kawai ta ji hannunsa ya wuce cikin fantinta. Zurawa ya yi, ya kai hannunsa kan ɗan dabinonta yana ɗan shashafawa. Haba, banda buɗe baki me take yi kuwa? Hajiya ta ji an zo mata inda bata yi tsammanin za a je ba. An zo nan ana ta wasa da gun ɗin, yana ta wasa da gun ɗin yana shashafawa. Ah, ah, ayo, Aliyu, Aliyu, Aliyu. Iya abin da take iya furtawa kenan shi kuma sai wasa yake da gun ɗin. Ai bai ankara ba kawai sai ji yayi ruwa ya zubo a hannunsa kawai sai wanke mishi hannu yake yi. Ya ce kai wallahi wannan matar ɗin ba laifi gaskiya akwai jaraba. Aliyu, Aliyu ai kawai bai ankara ba sai ya kalla ta saka jiki kawai ta faɗo a jikinsa jigib saboda ta kasa riƙe ƙafafuwanta, ta kasa riƙe kanta saboda gaba ɗaya ilahirin jikinta ya mutu murus. Idan an ce ta yi abin da ya kamata ba za ta iya yi ba. Kawai ɗaukar ta yayi caɓat babu inda ya dire ta sai kan gado. Alai ya miƙar da ita ya ɗan ƙara zare mata ɗan abin da ke jikinta. Sannan girmansa ne ya ji tana mai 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 da alama tana buƙatar shiga ƙasar ɗan dabino ne. Haka bai ƙasa a gwiwa ba. Ya samu ya ɗan saita sandar girmansa ya tura mata. Yana tura mata kawai gaba ɗaya ta ji nutsuwa ta dawo hayyacinta. Bata ankara ba sai ji ta yi kawai ya shige ƙasanta kawai. Haba! Ya za a yi kenan?
Kawai dinga zura mata gwatso yake mata, gwatso iya gwatso, gwatso yake mata a hankali a hankali. Inda yake mata gwatson nan kan ba za ta iya jurewa, amma kuma saboda tana sauri ko tana buƙatar ta je gida saboda 'ya'yanta ƙorafi ya yi yawa. Momi yaushe zaki dawo? Momi kaza kaza, Hajiya waye mutum ya dawo. A haka ta ce Aliyu, Aliyu ka ɗaga ni, ina son tafi Aliyu. Wallahi na makara akan lokacin da nake son tafi. Aliyu ka ɗaga ni don Allah. Aliyu kuma ina ai gwatso kawai yake mata, gwatso iya gwatso kawai pa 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 pa. Haka yake auna mata gwatso, gwatso iya gwatso. Ta karɓi kaya sosai matuƙa, ta karɓi kaya maishi kafin nan ya ce to yanzu kan ya kamata ki wuce ko? Ta ce ban shirya ba. Ai kai ne ka riƙe ni. Kai wallahi tallahi jarabar ka ya fi kaiwa wallahi. Da ina gani kamar ina da jaraba, a sai ka fi jaraba. Ba haka ba ne Hajiya ta. Wallahi ke ɗin kina da daɗi sosai ta ce. To shi kenan na ji, yanzu ni zan wuce. To ba damuwa. Allah ya kiyaye. Sai yaushe? Eh, yadda muka tsara ba, ai tsarin na nan ai ba wani abu da zai sauya. Kawai dai sai ka ji ni. A'a, sai kin kalle ni dai. Ai maganar ji babu shi ai. Kawai kin kalle ni. A'a Aliyu, kafin ka zo ka kira a waya. A'a haba, ni da uwata, in zan zo wajen uwata sai na kira ki a waya. Ya ni fa gidanmu ne fa. To shi kenan ba damuwa sai ka zo. To shi kenan ba matsala. A haka ma sai da ya jawo ta ya rungume ta sosai, ya ji ɗumin jikinta sosai kafin nan daga bisani ya ce to sai anjima. Fita ya yi ya leƙa ya ce ɗan dakata tukunna kaɗan. Ta dakata ya fita ya je ya leƙa ya leƙa ai kuwa an yi dace yana leƙa ya kalla Fatimansa a tsakar gida. Ya ce koma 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 Hajiya koma koma. Hajiya ta koma a hankali hankali ta koma. Ya zo ya ce mata to kina ji? Dan je in ja hankalinta, kin fahimta? Dan ja hankalinta a hankali hankali har mu koma ciki. Dan je in mata abubuwa da ya kamata na dabaru. Kin gane? Da zarar kin kalla mun shiga minti 5 na yi kin gane? Kawai ki shigo da sallamanki. Kin gane? Ta ce to shi kenan ba wani abu. Wannan kenan. Haka ko aka yi. Aliyu ya je ya samu Fatimansa a hankali hankali ya zo ta bayan ta. Yana zuwa ya rungume ta, ta ce wayyo Allah, ya ce wayyo Allah. Ta ce wallahi ni wallahi ka ban tsoro wallahi. Hai mutum ne tsoro. Ke a cikin gidanki ki ce kin ji tsoro? Haba don Allah. Mutum tsoro haka Allah kamar farar kura. Ai wallahi ba haka ba ne. Ya za ka zo ka yi sanda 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 ka zo ka kamanta baya ka ce kai ba ji tsoro ba. Kai ma ka san ai tsoro kan dole zan ji shi ai. To yaya ne? Na ga kin zo kina ta faman kalle kalle. Lafiya me ke faruwa? Wallahi dama na ji kamar motsi ne. Shi ne yanzu ke dubawa. Gaskiya ne. To mu koma ciki. Ciki kuma? A'a wallahi mu zauna a nan kawai muyi taɗin mu wallahi. Ni kuma ba a nan ke so muyi taɗin ba. So nake muyi a ciki. Kai kai wallahi ka fiye jaraba wallahi. Jaraba? Daga cewa a je ciki kawai a yi hira shine lafiya jaraba? To shi kenan. Ni kuma tun da aka min fassara to sai na fassara. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka ga alƙawarinmu gobe ne fa alƙawarinmu zai cika daidai. Don Allah ka bari kada ka karya alƙawari. Kada ka zama mutum mara cika alƙawari. Oh gaskiya ne. Kai wato ke Fatima ba ni wallahi ban taɓa ganin mai raki irin ki ba. Babu ba haka ba ne. Ai wallahi gaskiya ne. Kuma ka san shi gaskiya ya kamata a dinga bin sa. Oh to Malama Fatima. Ni ba malama ba ne. Ni almajira ce. To ai duk ɗaya ne ai. Na kalla gaba ɗaya ana fama min wa'azi daga neman haƙƙina kawai shi kenan sai a kama mini wa'azi. Wallahi ba haka ba ne. Kai ma ka san inda ace ƙalau nake ai me zai hana ban baka kaina ba ka yi yadda kake so. To ai yanzu ɗin ma na ga da kin warke. Haba yanzu wa zai kalle ki ya ce kina da damuwa a ƙasanki, eh kin yi fresh.
Kin yi fresh, kin wani gyaruwa, kin wani abun da ki ce wai kina da damuwa. To shi kenan. Kamo ta yayi ya ce to riƙe nan. Ƙugunsa ta riƙe ya ce to mu tafi ciki ko? Haka ta bisa ba musu tiran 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 tiran, ba su zame ko ina ba sai kan kujera mai ɗaya. Yana zaune, tana zaune a kan cinyarsa, ya ɗan kama, ya ɗan kai hannunsa ƙugunta ya riƙe, yana ɗan wasa da shi, yana ɗan gwangwara, yana cewa kai gaskiya da kallon ƙugunki fa ɗan ɗan ƙarami. Ta ce dama mu mata ai ba a san mu da ƙaton jiki ba, an san mu da jiki ɗan daidai wanda mijinmu zai iya runguma. Ta ce gaskiya ne, ai wallahi tallahi. Ya ce gaskiya ne, ai wallahi mata nawa ne tiƙa tiƙa wanda ƙugunsu ma ya fi na ɗa namijin ma, ga su nan birjib kamar jamfa a Jos. Eh akwai, amma kuma ai ka san ai ƙugun mace mai jiki da mace mara jiki kamar ni, ka san dole akwai different. Dole kai ma na san ba za ka so ƙugun mace ƙato wanda ya fi naka ba. Ka fi so ka same shi ɗan daidai. Eh mana, haka ne mana. Ya za a yi na so ƙugu, babban ƙugu wanda ni kaina dai dame ni, ya dame ni a ina, ai ba zai yiwu ba. Gara dai in samu ɗan daidai kamar dai nakin nan dai wanda zan iya rungumewa. To ka gani, kai ma ka faɗa. Eh a daman kin san ni ai in dai an zo wajen faɗan gaskiya, to fa gaskiyan za a faɗe ta. Gaskiyar magana kenan. Yaushe zan zo wani ƙugu ƙato hakan nan? A haka suna wannan maganar ɗin, yana ta wasa da ƙugun nata, hannunsa ya kai kan cibiyarta yana ɗan shashafawa a hankali a hankali. Ta ce to ka kalle ka ko? Da ka fara ko? Ya ce zan fara me? Me nayi? Iya fa cibiyar ki kawai na riƙe da kuma nan da kuma nan. Shikenan me a ciki? Ta ce ai wallahi daga nan ne za ka zarce. Ya ce haba dan Allah, me a ciki ne? Ke wallahi tallahi kina da matsala wallahi. Kina da damuwa na rantse da Allah. Menene haka dan Allah dan Annabi? To shikenan na barka. Wa alaikum. A haka yake ɗan shashafa ta, yake ɗan goggoga nan, hannunsa ya ɗan fara ɗan tashi sama. A hankali yana kan cibiyarta, ya dawo ɗan gefen gefen jikinta, ya dawo ɗan ƙasan dukiyar fulaninta, ya dawo tsakanin dukiyar fulaninta, sannan ya ɗan zagaye su. Bai je kan dukiyar fulaninta direct kai tsaye ba saboda kar ta saurin ganewa. Ya ci gaba da ɗan faman wasa da ɗan gefe gefenta, yana ɗan tattaɓawa a hankali hankali yake yi. Shi dai bai je kan dukiyar fulaninta kai tsaye ba, amma tsakanin dukiyar fulaninta babu inda bai zazzagaya ba, babu inda bai lashe ba, babu inda bai taɓa ba. Haka yake yawo. Ya je tsakanin wuyanta ma yana shashafawa a haka a haka, ya kai hannunsa gashin kanta yana shashafawa. Ya ɗauki hannunsa ya ɗan ɗora a kan ɗan leɓɓan bakinta ɗan ƙananan nan, shi ma ya ɗan kama mummurzawa. A hankali yake abubuwansa yadda ma ba ta kawo komai a ranta ba. Bata ankara ba sai ganin hannunsa ta yi ya ɗan matse mata tsinin dukiyar fulaninta. Ta ce ah ayyo ah ah Aliyu Aliyu. Haka yake matsewa a hankali hankali yake matsewa, kar ma ya yi da ƙarfi ko ya yi sosai ta gane abin da yake nufi. Haka yake faman yi a hankali hankali ya mammatsewa. Ali Ali haka yake ta faman yi a hankali hankali yake yi har hannunsa ya ɗan zame kaɗan ya zo kan dukiyar fulaninta yana ɗorawa. Ta yi sauri ta haɗa ido da shi. Ya mata wani murmushi mai daɗi, murmushi mai taushi, murmushi mai tsara zuciyar wanda ake masa abubuwan. Ya ce ya dai 'yan mata na? Ta ce babu. Ta masa magana cikin wani cool voice. Babu. Ya ce Allah sarki farin ciki na. Na san cewa kina so na.
Ba za ki so a ce kin bar na galabaita ba. Ba za ki so a ce kin bar ni ina ta faman garari ba. Wallahi ni kaina ina so na dinga wasa da ilahirin ƙirjinki saboda ba ƙaramin daɗi haka yake min ba. Wallahi matata, ina son ki sosai, kin ji? Ina son ki, ke farin ciki na sannan kuma ke rayuwata ce. Ba zan iya aikata komai ba muddin ba kya buƙata. Yanzu kin ban dama na yi wasa da ilahirin ƙirjinki? Ta ce, Aliyu, na baka dama wallahi, saboda ai kai mallaki na ne, yadda ka so ka yi da ni haka za ka yi. To shi kenan farin ciki na, ba komai. Bakinsa ya kai yana ɗan wasa da ilahirin dukiyar fulaninta, yana ɗan tsotsa a hankali hankali. Ita kuma ji ta yi abun ya kai mata karo, hannunta ta kai ta kamo kansa ta riƙe gamgam, ta manne bakinsa a kan dukiyar fulaninta yana tsotsa, kuma ita ɗin ma tana ta faman wasa da kansa tana "Aliyu, Aliyu, Aliyu." Ya ce, "Ya dai 'yan mata na?" Ta ce, "Aliyu, daɗi nake ji wallahi mara misaltuwa." Ya ce, "To 'yan mata na, ai kin san ni a koda yaushe so nake na dinga faranta miki." Ta ce, "Ai na ga alama Aliyu, wallahi Aliyu da ban same ka a matsayin mijina ba. Aliyu, da ban san me zan yi ba. Aliyu, da ban san ya zan sa kaina ba. Aliyu, wallahi Aliyu kai daban ne a cikin mata. Aliyu, Aliyu, aka ce ban same ka a rayuwata ba, ai ni kan da na kaɗe. Kar ki damu farin ciki na, ai ke rayuwata ce, sannan kuma ke numfashi na ne. A koda yaushe ba zan iya yin komai ba tare da kina gefe na ba." Ta ce, "To Aliyu, na gode sosai da wannan kulawar naka a gare ni." Ƙara cafka dukiyar fulanin ta yana ɗan faman tsotsa a hankali hankali. Ta ce, "Ni ne ka tsotsa a hankali, kar ka cire min dukiyar fulani na na aihu kuma na zo na kasa samun abin da na ba wa yaro ya sha shi. Kar ki damu, ba zai fita ba, ɗan kaɗan kawai dan sha. Ni dai na gaya maka, yi haƙuri mana farin ciki na, ɗan kaɗan kawai dan sha." To shi kenan, ga gashi sai ka sha ai. A'a, kin yarda na sha ko baki yarda ba? Kin san ni ba na so a ce na miki dole. Shi kenan, ka sha amma kaɗan fa. Allah sarki, duka duka ni ma a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Assalamu alaikum farin ciki na ya kake?